Nan bulbul da ke kice kina cikin tashin hankali.
Aka ce mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yoyo. Wato, ni na san ba ke ba, duk wanda na gaya wa ina cikin matsala ba zai yadda ba. Wallahi Ruƙayya, aure ba daɗi. Ban taɓa tunanin zan samu matsala da Mahmud ba. Na yi tunanin irin kulawan da yake bani a gida, shi zai ci gaba da bani bayan mun yi aure. Amma sai dai da na zo sai na samu bambam. Ban san ya zan yi ba, ban san ina zan saka rayuwata ba. Tun ranar da aka kawo ni gidan nan, shi ne dare na na farko da na fara farin ciki. Amma bayan wannan daren, na dinga fuskantar baƙin ciki kenan. Ko da yaushe yana wancan garin, baya wancan ƙasar, shi ne can, shi ne can. In ya dawo baya wuce kwana ɗaya, a kwana ɗayan ma shi ne rubutu, shi ne waya. Ke ni amsa wayarsa ma ta fi komai bani bala'i a rayuwa. Wallahi, to shi yasa na kira ki, saboda ki bani shawara. Don gaskiya ina cikin matsala. Zan kashe auren nan ne kawai tunanin da nake yi.
To ai ke ba kashe aure ya kamata ki ba. Mafita ya kamata ki nema.
To Ruƙayya, mece ce mafitar?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni, anti?
Lafiya ƙalau.
Na ga kin yi baƙo. Ina wuni?
Lafiya.
Anti, bari in je, in baƙuwar ta wuce sai in dawo.
To shikenan Musti, ba damuwa. Sai ka dawo.
Wannan kuma waye ne?
Kina so ki ce min baki gane waye ba? Haba da Allah ke kuwa. Da wa kike ga yana miki kama?
Sai ki gaya mun.
Ƙanin Mahmud ne. Yaron kirki. Wallahi da shi kaɗai nake samun farin ciki cikin gidan nan. Ni na san da ba Mahmud duk yanda na so zaman gidan nan dole in bar shi. Ba ma wannan ba dai. Ƙawata, kin ce mun akwai mafita. To mece ce mafitar?
To ai ko shi ne mafitan.
Shi wa kenan?
Shi ƙanin Mahmud ɗin.
Kin ko san me kika faɗa?
Ai ko shi ne mafitanki a gidan nan.
To wannan yaron me zai iya mun dan Allah dan Annabi?
Tanki kuma ya kamata ki zauna ki tunani. Ni dai zan bar ki amma ya kamata ki tunani.
Wannan wace irin magana ce kike bani?
Idan kika yi tunani sai ki sanar da ni.
Gaskiya ƙawata, ni dai wannan shawaran ba ta yi ba, ki nemo wata.
Ke dai ki zauna ki tunani. In kika gama
To shikenan. Amma da Allah har za ki tafi tun yanzu?
Zan tafi gaskiya. Idan kika gama tunani za ki iya sanar da ni. Because ina da abubuwan da zan je in yi, shi yasa da zan ɗan taya ki hira.
Shikenan. To na gode, ki gaida gida.
Kamar ga alamu za na faɗi cikin bayanaina. Ba rashin ci ko sha, akwai kulawa gunsa, sai dai haƙina bai biya a matsayin mata. Kanan mijina.
Kai, ni ina zan saka kaina kuwa? Kai. Anya shawarar da Ruƙayya ta ban ta yi kuwa? To amma kuma shawarar ta abin dubawa ce. Sabida duba da irin halin da nake ciki. Hello Ruƙayya. Na'am? Wallahi tun da kika fita nake ta tunani akan maganar da kika gaya min. Eh. To, ai ni ban san ma ta ina zan fara ba.
Ina son na amince kuma ina tunanin to ta ina zan fara. Kai, ina ba zan iya ba gaskiya. To ai sai ya rena ni. Allah ko? To shi kenan ƙawata, ina son ki. Ok, to shi kenan. Na gode. Sai kin ji daga gare ni. Gaskiya shawarar nan ko ta yi. Ko dai zan tashi na je gurin shi ne? Musti! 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 Haba, ina ka je ne haka ina ta kiran ka dai sai ku ce ka je ka bar gari.
Wallahi ina ƙofar gida.
To.
Ina wuni anti?
Lafiya ƙalau. Haba haba da Allah da dawo kan kujera da Allah. Me haka kuma kake yi?
Allah.
Ni dai na kasa gane kanka. Kwana biyu. Me yake faruwa ne?
Wallahi lafiya ƙalau wallahi.
Ko ka da kuɗi ne? Kana da wasu buƙatu da za ka yi. Ya kamata ka ringa sanar da ni fa ko ma menene. Eh? Ni ma kamar yayarka ce zan iya maka komai, duk abin da yake maka zan maka ai.
Gaskiya ni bani da buƙatar kuɗi, lafiya ta ƙalau wallahi.
Ai dai ko ɗan chat ɗin nan dai da ƴar ƙanwata dai ai ko? Ko har yanzu dai ba a samu ba.
Wallahi ba komai anti.
Sirri ne da ba wanda za a faɗa wa wannan batu, ganin miji ne.
Iyayen da na yi a zuciyana ya isa, ta wadatar.
Amma ai zan ji daɗi a ce ni ne na sallama kuma ke ce kika amsa min sallaman ba wani ba.
Kai da Allah dakata, ce maka aka ina buƙatar ka ji daɗi.
Haba baby, lafiya me yasa kike kuka?
Ka sake ni kawai.
Duniya gaba ɗaya ina muku gaisuwa da fatan alheri. Albishirinku, na zo muku da sababbin ƙayatattun magunguna na gargajiya wato Islamic wanda a da ba mu da su, shi yasa ba mu tallan su ba, amma yanzu da izinin Allah mun mallake su. Ciwon typhoid da malaria ciwo ne wanda za ka ga kana ta zazzaɓi, ciwon kai, yawan kasala da dai sauransu. To wannan maganin yana maganin typhoid da malaria sosai. Insha Allahu ana warkewa garau, ba wai ciwon ya tafi ya dawo ba. Yana maganin typhoid da malaria sosai. Sannan kuma muna da maganin ƙarfin maza ingantacce na gari. Wannan maganin na ƙarfin maza yana wanke dattin da ke mara, sannan kuma zai ƙara maka ƙarfi, ya ƙara maka kuzari. Kuma herbal ne, itatuwa ne, daga sassaƙe ne na itace wanda bai da cutarwa, bai da matsala, kuma insha Allahu za ka samu waraka, za ka ji sauƙi garau da izinin Allah. Sanyi ya kasu kala-kala ne. Akwai sanyin gonorrhea, akwai sanyin mara, akwai kuma sanyi mai sa ƙuraje, akwai kuma sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaban namiji zai koma ƙarami. So insha Allahu duka muna da shi. Sannan kuma wannan maganin basir ne. Akwai basir mai fito da duburan mutum, akwai basir wanda mutum zai je ta yunƙuri yana wannan. A wannan insha Allahu sahihin maganin basir ne. Sannan kuma wannan maganin na sanyi ne na mata, infection na mata. Wata za ka ga farin ruwa yana fito mata a gaba, wata gabanta zai ƙuraje, sannan kuma wasu ma har yana hana su haihuwa. Sanyi, insha Allahu da izinin Allah ta yi amfani da wannan za ta dace. Sannan kuma akwai maganin ƙarfin maza na ruwa. Wannan shi ko maganin ƙarfin maza ne na ruwa ingantacce wanda za ka sha zai bi jikinka insha Allahu in kai sati 2 kana shan shi da izinin Allah za a dace. So muna godiya ga masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya, sannan kuma da inda kake a faɗin duniya insha Allahu za muna wayar da maganin ƙasa-ƙasa, ba ma Najeriya kaɗai ba har da Hausa Najeriya. Ga mutanen da ke Saudiyya yanzu haka magani yana Saudiyya Makka. Duk wanda ke so insha Allahu sai ya magana a wannan lambar, akwai lambar da za mu haɗa shi da shi zai je ko ya biya kuɗi, sai ya biya kuɗi ya ansa magani.
Na gode sosai. Ga mutanen da suke Libya, muna da wakili a Libya. Ga mutanen da ke Nijar ma muna da wakili a Nijar, da wanda suke Algeria, da wanda suke da sauran ƙasashe insha Allahu. Muna hanyar da za mu yi processing ɗin magani. Duk wanda yake Najeriya kuma insha Allahu cikin 24 hours zai samu maganin shi, za mu mai waybill. Amma fa sai an biya kuɗi kamun mu tura magani ga wanda suke Najeriya, saboda muna samun matsaloli na wasu muka tura masu da ana biyan rabin kuɗi, magani ya je sai a cika rabi. Amma muna samun matsaloli, wasu mun tura musu maganin ba sa cika mana cikon kuɗin mu. Na gode sosai, ni ne naku.